Ɗan Isa 24. Barka da zuwa Ɗan Isa 24.
Ali Artwork ya janye rigima da Adam Zango a kan Ummi Rahab. Adama Daɗin Kowa Arewa 24 ta ce a shirye take ta yi aure tana samun miji. Idan ba ku manta ba, tsakanin Ummi Rahab da Adam Zango da Ali Artwork an ɗaura zare, inda aka dinga rigingimu, ake ta yaɗa jita-jita a kan rigimar Adam Zango da ita Ummi Rahab, ko kuma yaya aka yi Adam Zango ya kori Ummi Rahab, ko kuma ya aka yi Ummi Rahab ta ci amanar Zango. Mutane sun yi bayanai da dama, ciki har da ɗan uwan ita wannan yarinya mai suna Ahmad, wanda ya fito so kafafen yaɗa labarai da social media yake challenging Adam Zango akan cewa ita Ummi bata ci amanarsa ba. Mai asali ma shine ya ci amanarta a cikin bayanan da ya. To daga baya kuma sai muka dinga jin wasu audio da kuma wasu wayoyi da Adam Zango ya dinga yi da shi wannan ɗan uwa ga Ummi Rahab akan cewa shi yana so ya gyara rayuwar yarinya ne saboda yana ganin ta fara barin kan turbar da ya ɗora ta. Wannan ce ta sa ita Ummi Rahab ta yi zuciya akan za ta masa rashin kunya ya sallame ta. Abubuwan da suka haɗa Adam Zango da Ummi Rahab shine, shi Adam Zango a cikin wayar da suka yi da ɗan uwan Ummi Rahab ya ce masa an ba wa Ummi Rahab waya iPhone 11, wanda yin hakan matsala ne saboda masu bata irin wannan wayoyi irin mutane ne masu ɓata rayuwa, don ba don Allah suka bata ba. Wannan ce ta sa ya mata faɗa, dalilin haka kuma ta guje shi. Sannan shi kuma ya tawakkali da Allah, irin shirar da aka yi da shi da BBC. Yin wannan kwatsam ke da wuya, shi kuma Ali Artwork dama akwai wata a ƙasa, sai ya shiga cikin rigima ya kicin kicin. Maimakon ya goyi bayan a sulhunta wannan rigima, sai kawai aka ga Ali Artwork yana surutai, yana rubuce-rubuce akan Adam A. Zango, wanda alhali abin da ya haɗa shi da Adam Zango daban, abin da ya haɗa Ummi Rahab daban. Wannan ce ta sa yaran Adam Zango irin su Ayatollah Tage, irin su Babulaye da sauransu suka dinga fitowa da su Horo Ɗan Mama suka yi ca a kan Ali Artwork. To ko me ya haɗa ba mu sani ba, yau kawai mun wayi gari sai muka ga Ali Artwork ya goggoge irin rubuce-rubucen da ya yi a kan wannan shahararren jarumi, wato Adam A. Zango. Gogewarsa ke da wuya, sai mutane suka yi tunanin a'a, ya ji tsoro ne, ko kuwa dama ba shi da hujja akan maganganun da yake, ko kuwa dama ba shi da hujja akan maganganun da yake, shi sa yake soki burutsu. Daman faɗa ana yin sa ne akan hujja, kuma ya tabbata in dai za a shiga kotu faɗa babu hujja za a iya ɗaure shi. Wannan ce muke ganin ta sa Ali Artwork ya goggoge kalaman ɓatancin da ya ga Adam Zango. Adama Daɗin Kowa ta ce a shirye take ta yi aure, amma yawanci mazajen da suke zuwa wajenta ta ce masu son abin hannunta ne. Ita dai Adama Daɗin Kowa ta shahara a Arewa 24 a cikin shirin Daɗin Kowa mai dogon zango, wanda take fitowa a matar Kamai, wanda kowa yana ganin irin ɗabi'arta da halinta kamar ba matar arziki ba ce. Amma kuma tana yin nuni ne akan cewa akwai mata masu irin wannan hali nata, wanda zama da su sai dai haƙuri, wanda in baka da haƙuri irin su Malam na Ta'ala ba lalle ka iya zama da Adama ba, wanda an gano a cikin Daɗin Kowa ma cewa Malam na Ta'ala shi ma da kansa ya ƙosa har ya mata kora ya fi sau nawa a cikin zamantakewar da suke. Wannan ce ta posta a yau muka gani jaridu na social media sun buga cewa ita Adama a Daɗin Kowa ta ce a shirye take ta yi aure, amma tana son miji irin Kamai. Idan a shirye kake za ka zama kamar Kamai, to Adama Daɗin Kowa za ta yi wuf da kai ko da ƙanƙanin yaro ne. Kar ku manta, idan yau kuka shigo tashar Ɗan Isa 24, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Kar ku manta da sharing, saboda ta nan ne muna so bidiyon mu ya je wajen wanda bai sani ba.